Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Fati Zinariya, ko kuma in ce muku Hajiya Sara a cikin fim ɗinmu mai dogon zango, Izzar So. Akwai wani studio ana kiran shi Bila Studio, akan layin gidanmu yake. Tun ranar Juma'a sai na yi hoto. In dai Juma'a ce sai na yi hoto. Wata rana kawai sai na zo na yi wani kwalliya, sai na zo gurin mai hoton. Sai ki ce, "Kai, masha Allah, wannan kwalliya ta ki saka ci wata zinariya." Sai suka wannan maganar. To akwai wani mawaƙi ana kiran shi Ɗan Ladi Kima. Sai aka ce akwai Ɗan Ladi Kima ko ya wata sabuwar waƙarsa ana kiran waƙar Zinariya. Da ma za a ƙyale ki da sai ki hau wannan waƙa. Na ce ni wallahi ba za a ƙyale ni ba. Da kusan komai na Allah ne. To daga baya dai na zo na gama secondary school ɗina, har na fara koyon ɗinki, ina ta so in ci gaba da makaranta na, sai result ɗina bai yi kyau ba. To daga baya ka san idan Allah ya ce ga hanyar cin abincinka, ba kai saka hana ba. To sai na rasa ya zan yi bulwa mahaifina. So da mahaifina na fi son shi sosai, amma kuma mutum da yake min kwarjini sosai. Da rasa ya zan yi, kawai sai na je na samu wani malamin mu. Sai nake kora mishi ta kaji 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 malam abin da yake nake so kaza da kaza. Sai ce ai dukkan wani abu da za ka yi, in dai ka tsarkake zuciyarka kuma ka riƙe abin tsakaninka da Allah, za ka iya. Sai muka je aka yi maganganu, sai Allah ya sa na yi sa'a kuwa, sai aka ƙyale ni. Safara. Ai da ba ni bace mawaƙin ba, shi mawaƙin daban, shi dama ɗora ni zai yi. Shi ne waƙan Ɗan Ladi Kima, ai an yi waƙan. To ai ani ba mawaƙiya bace ba. Eh to, amshin waƙan shi ne zinariya, zinariya, zinariya ce. Shi ne kawai amshin waƙan.
Taho da hanzari da walwala a fuskar Ummi.
Zo ya gaba in ya batun mu, da ni da kai yau, in bincike mu.
Izzar So shi na fi so. Fim ne wanda ya tafi da zamani da al'adu da kuma yanayin rayuwa da ake ciki a yanzu. Shi yasa gaskiya na fi son shi.
MD, ya isa haka. Ai yanzu ba wannan matsalan bace a gabanmu.
To amma dai ranki ya daɗe, in dai tafiya akwai irin su Jibril, ta ba zai taɓa yin kyau ba.
To yanzu me kake so a yi?
A cire shi. Wannan shi ne doka.
Kore shi kenan? Ba ma buƙatar jin hakan daga gare ka. Don kuskure ya yi kuskure. Amma a yanzu mu mai da hankalinmu ta yaya za mu magance wannan tashin hankalin da ya tunkaro mu. Masu ofis-ofis sun ajiye ayyukansu. Wannan fa shine babban matsalarmu.
Babu. To gaskiya gurin kashe kuɗi na farko iyayena ne. Na biyu kuma ba na wasa da kwalliya. Gaskiya sutura ko nawa ce, da babba da ƙarama zan iya siya. In dai ina da rufin asirin da zan iya siya, zan siya kuma zan sa shi a jikina. Gaskiya a Najeriya ina jin garin da na je da ban je ba ɗaɗɗaya ne. Amma kuma a wata ƙasar na je Kamaru, na je Nijar, ba ma adadi. Akwai su dai kala-kala dai gaskiya, har Ghana ma na je. Ban taɓa yin aure ba.
To in kin yi aure za ki dakatar da sana'ar fim?
Eh mana. Taliya. Na fi son ash color. A zan aure shi mana idan ya haɗa da abubuwan da nake so, yana sallah, yana ibada, kuma yana son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mutum ne mai ƙaunata da kuma tausayina, me zai hana aurensa a guje ma? Ni Fati. Lala lala. Gaskiya ne. Babban burina shine na mallaki gida ta wata kaina, na sa iyayena a ciki, a ce wannan halak ɗina ne, malak ɗina ne. Na sa iyayena a ciki shine babban burina. Na biyu kuma mota. Ina bala'in son wannan mota Gloster, insha Allah shine burina na biyu. Eh, gaskiya wanda ban taɓa aiki da su ba, ai suna ma da yawa. Gaskiya ban taɓa aiki da Adam A. Zango ba, sai su ɗaya, kuma aikin ma irin bai shafe ni ba haka. Amma gaskiya ina son gana aiki da shi. Ina da wannan burin a cikin zuciyata, insha Allah. Ina fashion designer, ina ɗinka ijabai, mayafai, ina haɗa kayan aure, har lefe ina haɗawa. Irin kayan dina haka na amarya haka, akan kira da garuruwa kala-kala su gaya min kalan materials da suke so, kuma in haɗa musu, kuma in sa a ɗinka musu.
Ya ishe ka, Umar Hashim. Na daɗe ina jin wannan wa'azi naka da ya tsaya iya baki bai kai zuci ba. Tunda ka kasa ɗaukan mataki a kansa, to ni zan yanke masa hukunci da kaina.